Ƙyar na kai kaina gida ina nishi ina numfarfashi. Sanda na shiga ana sallar asuba, ɗakina na shiga na da na lafiya ta. Har barcin wahala ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. Salatin da na ji a kaina shi ya farkar da ni. Na buɗe idanuna, mutanen gidanmu na gani a kaina, Inna Yalwana a kan gaba. Ita ta saka hannu ta finciko ni, sai gani a filin tsakar gidan. Idanuna ba su sauka akan kowa ba sai kan Ɗanladi da Mama Fatsi. Yana wani cika yana batsewa, ashe abin da ban sani ba shine zuwa suka yi nema na. Wai na yi wa Ɗanladi sata na gudu. Ba wanda ya yi duba da ciwukan jikina saboda tsabar son kai, kowa ya hau tofin alatsi ne. Ga ta nan munafukar Allah, inda za ka san cewa babu gaskiya, ba wanda ya san da shigowar ta cikin gidan. Ka yi haƙuri don Allah, don Annabi Ɗanladi, ka ɗauke ta ku koma. In ji Inna Yalwa kenan. A'a, ku riƙe ‘yarku, don ni ban ga abin da aurenta ya ƙara wa ɗiyana ba sai jaraba da masifa. Cewar Mama Fatsi tana tafa hannu da yada baki gefe, nan suka hau roƙon su har suka amince zan koma. Ni kuwa a sannan na tubure kan babu abin da zai sanya ni komawa, abin da ban taɓa aikata makamancin irinsa ba tsawon zamana da su su duka. Ɗauke ta Ɗanladi, ko da tsiya, uwar me zaki tsinana mana, ɗauke ta ku tafi. Inna Yalwa ta faɗa cikin nuna ƙyama tamkar ba jininta ba. Haka Ɗanladi ya dinga figata cikin bainar jama'a har zuwa ƙofar gida, inda ya cillo ni ya biyo bayana da niyyar sunguma ta mu tafi. Ban sanya aka yi na faɗa jikinsa ba. Ban sanya aka yi na rarume shi ba da hancina da ke ɗigar jini saboda jana da Ɗanladi ya dinga yi yana wujijjiga ni. Dattijo ne mai kimanin shekara 55. Tsam ya tsaya yana duban Ɗanladi da ke takowa inda muke cikin isa da ƙafafa tamkar shi ya haife ni. Dakatar da shi Daɗi ya yi da hana shi taɓa ni, yana son jin ba'asi. Matata ce da ya faɗa ya sanya Daɗi bashi ni, har ya juya zai tafi sai ya ji zuciyarsa bata aminta ba, hakan ya sanya ya dawo ya nemi jin ba'asi. Yanayin shigar da suka gani tattare da shi ya sanya jama'a yi masa bayani na gaskiya game da rayuwata, magana ta gaskiya. Tsayuwar da Daɗi ya sa alƙali ya tilasta wa Ɗanladi ya sake ni kawai, ko iya ita kaɗai Daɗi ya yi min, ba ni da abinci masa a rayuwa. Karamcinsa mai tarin yawa ne, alkhairinsa har yau bai daina bibiyata ba. Ya karɓi takardata ya kuma zauna da ƴan uwan mahaifina ya ce zai tafi da ni. Da sun so su turje, amma da ya fi kowanne da hasafi cewa suka yi sai mun dawo. Inna Yalwa ce kawai ta so ta ƙi, yaranta suka tankwara ta ta amince. Dadi shi ya tsayan tsayin daka da ya fuskanci ina son karatu. Ya haɗa ni da malamin da ke wa Asma'u lesson, ni ma yake min. Na zana common entrance, na samu shaidar kammala primary. Na ci gaba da lesson, na zana placement, sannan aka kai ni makarantar da Asma'u ke zuwa. Ya haɗa mu aji ɗaya, na fara daga SS1 har na kammala, na samu shaidar kammala secondary. Takarduna sun yi kyau fiye da zaton Daɗi. Direct na samu cewa biyu ke wanda ban jima da kammala ta ba. Zuwa na gidan Daɗi na fuskanci tsangwama ƙarara da ƙyama wajen Asma'u da Momi. Sai dai ita na Momi har yau bai bayyana ba. Bana zargin su, bana kuma jin haushin su, saboda a wajen su na samu rayuwa irin wadda dangina suka kasa bani. Na sami yancin da a baya ban samu kwatankwacinsa ba. Na hutu, na gangar jiki, ko da ruhina bai samu wannan hutun da nake kwaɗayi ba. Idanunta suka cika fal da ƙwalla wanda ita duk yadda ta so ga adana ta hakan bai yiwu ba sai da ta gangaro. Har kwanan gobe ina fatan na samu hutu na ruhi. Ina son na samu salama a ruhina, amma ba za ta taɓa samuwa ba har sai ranar da na samu soyayyar mahaifiya, har sai ranar da na san daɗin ɗumin mahaifiya wadda tun da na tashi ban san shi ba. Tun da na tashi ban san adadin soyayyar uwa ba, ban san daɗinta ba. Sai dai na hango ta daga nesa ko na ganta daga wajen wasu uwayen zuwa yaransu. Kanta ta kwantar saman teburin, muryarta na rawa, hawayenta na ƙaruwa, zuciyarta na ci gaba da karyewa. Wannan ita ce Aisha, ita ce ainihin Aisha. Aishan da kake son cusa rayuwarka cikin tata ƙazantacciyar rayuwar. Ka taɓa cin karo da mutum mai tarihin baƙar rayuwa irin tawa, ka taɓa ji? Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka mai cin rai duk da yadda ta so danne kukan. A hankali tamkar mai sanda ya miƙe daga kan kujerar kana ya zare jikinsa ya soma toka takawa a hankali yana barin lambun.
Ta ji a jikinta tafiya yake kuma ba ta da sha'awar ɗaga kai ta kalle shi. Mai ya rage dama, mai yayi saura? Babu mutum mai hankali da zai ji gundarin rayuwarta ya yi sha'awar zama da ita. Shin idan an zauna da ita me za a ƙaru da shi? Me ma ta mallaka? Wani abin sha'awa ne ko jan hankali cikin rayuwarta? Har ta daina jin takunsa bata ɗaga kai ta dubi gurbin da ya tashi ko ya bi ya wuce ba. Bata san yawan lokacin da ta ɗauka a wajen ba har sai da ta ji sautin dariya bisa kanta. Ya arce ne shi ma yaron oga ya ga ba zai iya ba. Ta tambaya cikin izgilanci. Bata motsa ba bare ya nuna mata taji don ba ita ce a gabanta ba har ta gama ɓaɓatinta ta yi gaba nan ta barta. Bai nemi komai ba, haka ya dinga takawa a hankali hannayensa zuba cikin aljihunsa. Duk taku ɗaya yana tariyar labarin da ya gama saurara ne a yanzu. Labarin da yake jin sa tamkar hikaya. Haka ya dinga takawa har ya isa inda ya bar mutanensa. Cikin hanzari su Nazir suka iso cikin girmamawa, ya buɗe masa murfin motar ya shiga sannan ya rufe. PA ɗinsa na ta masa magana ta windo ɗin motar bai amsa ba, sai hannu da ya ɗaga masa. Hakan ya sanya shi komawa cikin ɗaya daga cikin motocin ya bi bayan sauran motocin. Gida zan koma. Ya furta a hankali ganin sun nufi hanyar kamfani wanda hakan ya tsara da farko, sai dai bai jin a yanzu zai iya. Yana buƙatar keɓewa, baya son hayaniya. Hakanan direban ya sauya akalar motar zuwa gida. Ta ƙofar baya ya shiga gidan don bai shirya haɗuwa da Anni yanzu ba. Ya tabbatar da zarar ta gan shi za ta karanci sauyin yanayi tattare da shi. Yanzu ita ma za ta shiga damuwa ta kuma nemi jin ba'asi. San bai san da harshen da zai fahimtar da ita ba. Kacibus suka yi da Zinat ya ja baya da sauri suna duban juna. Ita diresin ɗin jikinsa take kallo cikin mamakin kayan jikinsa, yayin da shi kuma rashin jin daɗin ganin ta yayi. A irin wannan shigar idan yayi bai so kowa ya gan shi bare ya tambaye shi ba'asi. Yanzu ma bai kauce wa tambayar Zinat ɗin ba. Bro, lafiyanka kuwa? Dan haɗe rai yayi kaɗan ya ƙara wa fuskarsa kwarjini saboda bai son tambayar ta yi tsawo. Me kika gani? Ka duba kayan nan da kyau kuwa kafin ka saka? Ta faɗa tana dudduba jikinsa da idanunta kamar mai neman wani abu. Sake duban kanshi yayi kamar bai san kayan da ya saka ɗin ba sai da ta faɗa. Me a ciki? Idan kin shiga ciki kar ki ce wa Anna na dawo. Zan shigo nan da anjima, akwai abin da na dawo yi. Ya ƙara shafaɗa yana gewaye ta gami da wucewa yayin da ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta bai waiwayo ba. Tunda ta ga haka ta san yana nufin abin da ya faɗa ɗin. Hakan ya sanya ta sa kai ta wuce ita ma inda ta nufa. Kayan jikinsa ya fara cirewa sannan ya wuce direct zuwa toilet yana tara ruwa yana dafa da bathtub ɗin. Labarin ta yake jujjuyawa cikin kwanyarsa ɗaya bayan ɗaya. A haka ruwan ya cika ya shige ciki. Kusan mintuna 30 ya ɗauka kafin ya baro bayan ya dawo cikin ɗakinsa. Shiryawa ya yi cikin riga da trouser, hakan nan ya ji kasalar da ta sanya shi tilas ya koma saman gadon ya kwanta ɗaiɗai. Tamkar yanzu take bashi labarin haka ya dinga ji yana dawo masa kansa. Haka rayuwar take, kowa kansa ya sani, kowa son kai ya yi masa yawa. Wace iriyar uwa ce wannan? Wace iriyar uwa take da ita? Wane laifi ta yi mata mai girma da ta wofantar da rayuwar ɗiyarta? Wane irin dangi ne haka? Mai yasa ahali suka zama haka? Wannan irin dangin Allah ke jarabtar mu da su a yanzu, waɗanda ba su san damuwar kowa ba sai tasu. Mirginawa ya dinga yi daga wannan gefe na gadon zuwa wani gefen cak ya miƙe daga kwanciyar da ya yi tamkar wanda aka tsikara. Agogo ya duba ƙarfe 5:28 na yammaci. Durowa ya yi daga saman gadon ya zura takalmansa ya fito daga sashen nasa. A hankali yake takawa har zuwa sashen Anni. A falo ya same ta zaune ita da Zinat. Amsa sallamarsa Anni ta yi tana dubansa tana son tambaya amma ta san babban dalili ne zai dawo da shi gida ba lokacin dawowarsa ba. Rusunawa ya yi ya gaida ta sannan ya miƙe kai tsaye ya wuce samanta ba tare da ya zauna falon ba. Hakan shi ya nuna mata yana son magana da ita mai muhimmanci, sai dai ba zai iya tada ita ba tun da ya same ta a zaune ita da Zinat. Kai wa yayanku abinci sama. Anni ta faɗa tana duban Zinat. Tsam ta miƙe ta shiga kicin. Tani ta yi wa umarnin ta haɗa komai. Tana tsaye ta gama haɗawar ta ɗauka ta yi saman da su. A miƙe ta same shi kan doguwar kushin da ke falon yana latsa waya a gabansa ta aje fulasan cikin kissa ta ce, Ya, ga abincinka na zuba maka? Bana jin ci yanzu, bar shi zuwa anjima. Ya amsa mata ba tare da ya dube ta ba. Labarin Aisha yana dawo masa kaf da taban da ke cikin tashi rayuwar, tamkar yanzu komai ke gudana. Wannan ya sanya ko kallon Zinat ɗin baya sanyi. Ka daure yaya ka ci. Later, ya sake faɗi a taƙaice. Ta ga alamar 'yan muskilancin ne suka motsa. In dai kuma yana cikin wannan mood ɗin baya son dogon zance, hakan ya sanya ta ta miƙe ta fice daga falon. Tana ƙoƙarin sauka Anni na hawa, ta wuce ita kuma ta shige ciki. Yunƙurin tashi yayi ya zauna sanda ya ji sallamarta. Idanunta a kansa sai ta kaɗar ta kalli ɗaya kayan abincin da bai taɓa ba. Bata ce masa komai ba, ta isa gaban abincin da kanta ta soma kiciniyar zuba masa. Da hanzarinsa ya taso ya karɓe ta yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi sannan ta sakar masa ya ci gaba da zubawa. Ta koma da baya ta samu waje ta zauna tana cewa, "Ato, na ga alamun 'yan sarautar na yau a kusa." Murmushi kawai ya yi bayan ya gama zuba daidai yadda zai iya ci, ya rufe komai ya koma gabanta ya zauna. Ya soma ci. Ina jin kaya aka yi? Ta tambaye shi kai tsaye kamar dama ya gaya mata za su yi wata magana ne. Murmushi ya saki yana jin daɗi har cikin ransa. Mahaifiyarsa ta karance shi fiye da kowa a duniya. Aisha ce ta faɗo masa. A hankali fara'ar fuskarsa ta ɗan ragu, motsa bakinsa yayi yana duban Annin ya ce, "Ban san ta ina zan fara ba Anni. Matar aure aka bani, ban san me zan ce ba." Abin da ya iya fara faɗa mata kenan saboda shi kansa bai san ta inda zai fara ba. Idanunta ta saka tana kallon shi saboda yadda ta ji maganar tashi bambara kwai. Tana tunanin ta yaya haka ta faru, sai dai koma me ta sani cewa zai yi mata bayani. Haka nan ba zai taɓa yin wani abu da ba daidai ba ko zai haifar da dana sani. Zamanta ta gyara tana ƙoƙarin fahimtar ɗan nata kamar yadda al'adarta take. Ba ta yankewa koma waye hukunci kai tsaye. Murmushi ne bisa fuskarta. Matar aure a ina? Ka ji gorin Haidar kenan? Murmushi shi ma ya ɗan yana ture kwanon abincin gefe duk da ba wani mai yawa ya ci ba. Za ki iya tuna alhajin nan da na taɓa tsintar walet ɗinsa? Wanda ya taɓa biya miki kuɗin aikin da aka yi miki shekara 10 da suka wuce? Kai take kaɗawa, ƙwarai kuwa, ya za a yi na manta Muhammadu? Irin waɗannan mutanen ɗan halak bai manta halaccinsu a gare shi. A gidan shi take, shi ne mariƙinta. Ikon Allah, ta ambata cikin mamaki. A hankali ya zauna ya warware mata komai, babu abin da ya ɓoye mata. Tun daga yadda ya dinga neman aure ta sigar ɗaurin ɓoye har zuwa neman Asma'u, yadda mu'amalarsu ta kasance da kuma yadda ta ƙulla lamarin shi da Aisha. Sannan ya zo ya bata labarin rayuwar Aishan kamar yadda ita ma ta bashi. Ta jima Anni tana jinjina kai, falon ya jima shiru shi da ita babu wanda ya ce wani abu. Labarin ya ratsa ta tun daga kanta zuwa tafin kafarta. Lallai duniya inda ranka ka sha kallo, idan kana da rai babu abin da ba za ka gani ba. Tsawon wasu mintuna ta ɗauka kafin ta dube shi. Ko da baka karɓi aurenta ba, ko babu niyyar haka a zuciyarka Khalifa, ina mai baka umarnin ka aure ta. Allah ne kaɗai ya san manufarsa da ya kawo silar haɗuwar mu da ita ta wannan sigar. Mai yiwuwa Allah ya turo mu ne mu ma cikin rayuwarta. Aurenta shine hanya ɗaya tak da za ta ba mu damar sauya mata rayuwa. Ta faɗa tana jin lafuzan nata har cikin zuciyarta. Wani irin tausayi da ƙauna ta Aisha na ratsa ta duk da bata ganta ba. Duk mutumin da ya fuskanci rayuwa irin wannan abin a tausaya masa ne. A dube shi, a kuma juyawa a dube shi. Sun taɓa ɗanɗanawa da kalar tasu daban, ba za su taɓa mantawa ba. Kan shi yake jinjinawa, shi kansa yana jin cikin zuciyarsa tamkar haɗuwarsu daga Allah ce, tamkar Allah ya tsara komai ne don ya sama ma rayuwarta farin cikin da bata taɓa ɗanɗanarsa ba tun tasowarta. Allah ya bani ikon sauke dukkan haƙƙin mai haƙƙi da ke kaina. Ya ambata, sai dai wani ɓari na zuciyarsa yana fasalta yadda aure zai yiwu babu soyayya. Baya so ta amince wa zama da shi saboda ta samu matserar rayuwarta, ba wai don ta nutsu da hakan har zuciyarta ba. Kafin kowa ya ce wani abu a cikin su, Zinat ta shigo falon fuskar ta kunshe da fara'a. Anni, Alhaji ya zo, tana nufin mahaifinta kenan. To, maraba. Ta ambata tana miƙewa daga zaman da take, shi ma Khalifan miƙewa yayi ya saka ta a gaba, Zinat na bayan shi suka sauko zuwa ƙasa. Ku haka kuke kulewa ku bar gida ba kowa? Ba dan Zinatin na kusa ba kenan sai dai ka gaji ka koma.
Yo ai wannan gwara da take zaune a gidan ma, ya faɗa yana taɓa babbar rigarsa a idonsa na kan Khalifa wanda fuskarsa take baya ba fallasa. Idanun shi na kan Anni bai ɗauke ba sai da ya ga ta zauna, sannan ya ɗauke nashi idanun ya samu hannun kujerar da take kai ya zauna yana sauraron gaisuwarsa da Anni. Barka da yamma, Khalifa ya faɗa, waiwayowa Alhajin yayi yana dubansa. Kai wato ba a isa a ganka gidan kowa ba sai dai a naku gidan ko? Murmushi ne ya subuce masa sai ya kaɗa kansa kawai yana duban Alhajin. Idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa ai ba za ta manta ba. Shi Alhajin ya manta furucinsa na ƙarshe a gare su kenan. To ni gani na zo da kaina. Da na ce wa Zinat ta ce ina neman ka, kai fumfurus ka ƙi zuwa. Alhajin ya sake faɗa yana tsatsare shi da ido. Yanayin aiki ne ba a kowane waje yake bari na naje ba. Gani Allah ya sa ba laifi ne ba. Ya ƙarashe maganar ta sigar gatse. Gyara zaman shi yayi bayan ya gyara zaman babbar rigarsa. Wato Muhammadu so kake kafi ƙarfin mu ko? Ka ta san makin aure kiri-kiri, ka sa ƙafa ka yi fatali da sunnar ma'aiki. Kana girma shekarunka na ja, ƙannanka na tasowa. Ga ƴar uwarka nan Jiddin tana gidan nan tana ƙaunar ka, amma kowannen bai sa ka duba ba. Yanzu haka ka zaɓa kenan. Murmushi ya sake yi, abubuwa masu yawa na dawo masa cikin kwanyar kansa. Yana sake godiya ga Allah kan komai da ya yi masa a rayuwa, baiwa masu tarin yawa da shi kansa bai san adadinsu ba. Miƙewa ya yi tsaye, hannayensa zuba cikin aljihunsa, idanunsa ya sauka kan Zinat da kanta ke sunkuya tana wasa da yatsunta. Ita ala dole kunya sai faman zuba murmushi take. Ka yi haƙuri Alhaji, ba haka na zaɓa ba. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar kwana 2 masu zuwa za a kai min kuɗin aure har ma da sadaki. Shikenan? Baki ya soma buɗewa yana jin zallar farin ciki ga tunaninsa komai ya faɗa ne tsakaninsa da Zinatin. Amma maganar da Khalifan ya ɗora da ita a sanda yake yunƙurin barin falon ita ta kaɗar da duk nutsuwarsa, ta kuma sanya gumi ya soma karyo masa. Duk da ban sanar da mahaifin yarinyar ba, amma zan yi ƙoƙarin shaida masa yau zuwa gobe insha Allahu. Daga haka ya fice ya bar Alhajin cikin ruɗani. Shiru ne ya ratsa falon kafin daga bisani kukan Zinat ya karaɗe falon. Kuka take sosai mai sauti tana raba idanu tsakanin mahaifinta da Anni. Hakan ya sake tunzura Alhajin wanda yake ta ƙoƙarin share gumin goshinsa. Miƙewa tsaye yayi cikin bambami yake cewa Zinat, ke tashi mu tafi, tashi na ce maza, mu za a yi wa wulaƙanci a ci mana mutunci, mu za a nuna wa ƙaryar arziki. Daɗin abin ayi tun kafin a yi daren aka yi kwanɗi. A tausashe Anni ke dubansa. Haba Bashir, abin bai kai haka ba dan Allah, ka zauna. In zauna in yi mai Hajiya A'i, me zan zauna in ji? Ina cewa a gabanki ya faɗi komai baki dakatar da shi ba. Ina tsammatar ma haɗin baki ne kuka yi saboda kada a auri yaranmu. To babu komai. Shi yasa zumunci ya shiga halin ni'yasu, dole zumunci ya lalace. Tashi ki wuce mu tafi. Kada kai Anni take can ƙasan zuciyarta mamaki na kai kawo na maganganun da Alhajin ke yi. Duk da haka ta danne. Ka yi haƙuri dai, duk da haka ka bar min Zinatin. Me za ta zauna ta muku? Ai magana ta riga ta ƙare. Ba yadda Annin ba ta yi ba, amma ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi. Tana zaune tana kallon su ya ta sa ta ta haɗa kayanta suka zo suka fice. Ajiyar zuciya kawai ta saki, mai hali baya fasa halinsa. Lallai Khalifa shi ya san mai ya gani, shi ya san wanne tunani ya yi da ya sanya shi kin duk wata yarinya da ke cikin ahalin nasu. Khalifa ne ya sake dawowa falon, hararar shi Anni ta yi sai ya saki murmushi yana takowa inda Annin ke zaune. Duk sanda ya ganta ta harare shi ya san ya aikata mata laifi kenan. Ka ji daɗi, ka haɗa ni da ƴan uwan mahaifinka. Gabanta ya ƙaraso, dariya na kubce masa, kan gwiwoyinsa ya durƙusa ya kama hannayenta. Ki cire duk wata damuwa Anni dangane da mutanen nan. Kin daɗe da sanin cewa babu wani abu da zaki yi ki fita a wajensu. Allah shine shaidarki. Mutane masu adalci su ma sun shaida hakan. Banda ke Anni, da wata ce ko kallo ba su ishe ta ba bare su jiɓance ta ko su jiɓanci nata yaran. Anni, ba zan iya auren kowace yarinya da ta fito daga zuri'ar mu ba ko daga sama ta sauko kuwa. Ki yi haƙuri kar ki tambaye ni dalili saboda duk duniya kin fi kowa sanin dalilin. Ki manta da su da lamuransu, ki ci gaba da duk abin da kike ga za ki iya kuma shine daidai har a gaban mahaliccinmu. Shiru ta yi tana tunani, ba shakka duk maganar Khalifan haka take, tana bisa hanya. Ita kanta ta fi kowa sanin wuyar da ta sha da shi kafin ya ci gaba da mu'amala da dangin nashi.
Amma a yanzu sai ka rantse babu komai tsakaninsu, ba su taɓa aikata musu komai ba. Dan in dai Anni ta ba da umarnin ya yi abu, zai cika shi duk wuyar shi. Yanzu ina kayan abincin da za a kai ma waffanka? Wannan maganar an gama ta, Haidar kawai nake jira ya zo ya kai. Ya ƙarasa faɗi yana duban idanunta. Yanzu jibin za a je gidan su yarinyar? Eh Anni, insha Allah. Ina son mutanen nan su ƙyale ni. Su da yaransu. Ko da kika ga Zinat ta tafi, ina mai tabbatar miki za ta dawo. Ko bata dawo ba, wata na nan zuwa. Kai take kaɗawa sannan ta buɗe baki. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi, ya sa a yi a sa'a ya kaɗe dukkan fitina. Sai ka gaya wa dukan wanda ya dace, kada wani ya ji daga baya yi ƙorafi bai sani ba. Ko sun zo ma mota ɗaya zan ba da, sauran su je a motar haya. Har yau bani da komai sai rufin asirin Allah, da shi zan ci gaba da neman aurenta idan har za ta iya zama da ni a haka. Dariya ya bawa Anni, Khalifan ya fita daban da matasan zamani. Matasan da ke neman kayan aro da za su sanya a riƙa musu kallon masu arziki, su yaudaro yarinya su aure ta, yau shi gashi da dukkan wani abu da ake da buƙata, amma ɓoye su yake yana mai da kansa ruwa da zubin makaskanciyar rayuwa. Bai bar falon ba sai da Haidar ɗin ya zo ya miƙa masa saƙonnin duk waɗanda za a kai wa abincin, sannan ya miƙe ya fice zuwa gidan babban wan mahaifinsa su yi maganar zuwa gidansu Aishatu. To fa masu sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu dai don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin. Muna fata kuna nishaɗantuwa da kuma ɗaukar darasi. Muna maraba da shawarwari, comment ko kuma gyara. Za ku danna liking, ku yi comment, sannan ku yi mana sharing. Muna godiya.